Shari'ar zaɓe a jihar Kano ta ayyana Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Shugaban Rwanda Kagame zai sake tsayawa takara a karo na huɗu. Kotun Amurka ta amince da buƙatar Atiku kan sakin bayanan karatun Tinubu. Kotu ta tabbatar da zaɓen gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Tarayyar Turai ta dakatar da tallafin abinci ga Somaliya akan zargin sata. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamna. Haka zalika ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen da ya gudana a ranar 18 ga watan Maris ɗin 2023. Jam'iyyar APC ce ta shigar da ƙara a gaban kotu tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir. Kotun ta bayyana wannan hukunci na ranar Laraba ne ta hanyar manhajar Zoom cikin wani tsatsauran yanayin matakin tsaro a birnin Kano. Mai shari'a Oluyemi Akintan Osadebay ita ce shugabar kotun wadda ta jagoranci alƙalan kotun guda uku. Kotun ta yanke wannan hukunci ne bisa hujjar cewa an yi aringizon ƙuri'u har 165,000 waɗanda aka gano ba su da stam da kwanan wata. Tun da farko a watan Maris ɗin 2023, hukumar zaɓen ta ce ɗan takarar NNPP Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓen ne da ratar ƙuri'a 128,900. A cewar INEC, Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u mafiya rinjaye da suka kai 1,019,602, inda Nasiru Yusuf Gawuna da ke biye da shi ya samu ƙuri'a 890,705. Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya bayyana aniyarsa a karon farko ta sake tsayawa takara karo na huɗu a babban zaɓen ƙasar da za a gudanar a shekara mai zuwa. Shugaban, wanda ya shafe sama da shekaru 20 yana mulkin ƙasar Rwanda, a hirar da mujallar France Jeune Afrique ta yi da shi wadda ta wallafa ta intanet, ya ce tabbas shi ɗan takara ne, yana mai cewa ya gamsu da aminci da 'yan Rwanda suka bashi, don haka zai yi musu hidima yadda ya kamata, a cewar shugaban mai shekaru 65. A watan Maris ne gwamnatin Rwanda ta yanke shawarar daidaita ranakun gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki da zaɓen shugaban ƙasa wanda za a gudanar a cikin watan Agustan shekara mai zuwa. Ko da yake a baya Kagame bai fito fili ya bayyana aniyarsa ba, amma ya jagoranci gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar da ke cike da cece-kuce wanda ya ba shi damar yin wa'adi na uku. A shekarar 2017 ne dai ya lashe zaɓe karo na uku, inda ya samu kusan kashi 99 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Wata kotun lardi a arewacin jihar Illinois ta Amurka ta amince da buƙatar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya gabatar yana neman a saki bayanan karatun Shugaba Bola Tinubu na Jami'ar Chicago. Alƙalin kotun Jeffrey Gilbert, mai shari'ar Amurka, ya yanke hukuncin ne a ranar Talata, inda ya umarci Jami'ar Chicago da ta gabatar da dukkan takardun da suka dace da kuma waɗanda ba na sirri ba ga Atiku Abubakar a cikin kwanaki 2. Atiku dai ya garzaya kotu ne domin neman umarni da zai tilastawa jami'ar sakin bayanan Tinubu, duk da cewa takardun shaidar Tinubu sun nuna cewa ya kammala karatunsa a shekarar 1979 tare da digiri na farko a fannin akanta. Akwai zargin da ke cewa akwai naƙasu a bayanan da ke cikin takardar.
Kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamna a jihar Bauchi ta tabbatar da nasarar Bala Muhammad na jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na 2023. A game da haka, kotun ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar APC da ɗan takararta na gwamna kuma tsohon babban hafsan sojin sama Sadiq Abubakar suka shigar. Ta ce babu wani ƙwaƙƙwaran dalili na soke zaɓen saboda an gudanar da shi ne bisa ƙa'ida. A watan Maris ne dai INEC ta bayyana cewa Bala Muhammad ya doke abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC Sadiq Abubakar da ƙuri'u mafiya rinjaye. Tarayyar Turai ta tabbatar da cewa a yanzu haka ta dakatar da kuɗin da take turawa shirin samar da abinci na duniya WFP, waɗanda ake amfani da su wajen kai ɗauki a ƙasar Somaliya. Mai magana da yawun ƙungiyar Balazs Ujvari ya ce an ɗauki matakin ne domin kare kuɗaɗen ƙungiyar. Wani bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano yawaitar sace-sace na taimakon da aka tura domin baiwa mutanen Somaliya da ke cikin mawuyacin hali, kuma ana zargin jami'an gwamnati da na tsaro da kuma ma'aikatan agaji da hannu cikin wannan ta'asa. A bara, Tarayyar Turai ta kashe sama da dalar Amurka miliyan 7 kan shirin samar da abinci na WFP a Somaliya. A nata ɓangaren, ƙungiyar tallafawa ƙasashen duniya ta Amurka ta ce ba ta da shirin dakatar da tura agajin abinci zuwa Somaliya. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad. Sai ni da na shirya na karanto a madadin dukkanin ma'aikatan tashar Fara'a TV. A Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kwana lafiya.